Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barka da warhaka, ne naku Umar Calypso ne ko sani Calypso Prime Mystery. A yau za mu yi ƙoƙarin fara cika alƙawarin da muka ɗauka na cewa za mu kawo karatu akan kowane burji da kan gidan 1 zuwa gidan 12, burjan da suke da magana, ko kuma in ce burjan da suke magana akan kwanakin haihuwa, ma'ana date of birth. A baya mun yi bayani akan burjan da suke magana akan sunan mutum da sunan mahaifiya. Abin da nake nufi a nan shine, a baya mun yi karatu akan in ka haɗa sunanka da na mahaifiyarka shekaru 2 baya da suka wuce, in ya samu in yi lamba ɗaya ta rage ko biyu ko har ko lamba nawa ce, ga irin burjin da kake ciki. Mun fahimci, mun yi magana akan ɗabi'u, hali, yanayin rayuwa, har da ma siffa da kuma profile akan wannan burji, da kuma irin sana'a da aiki da ya dace da shi, har ma da ciwo da zai iya damun ka. To wannan ma hakan take, amma wannan ya fi wancan tsayin bayani da faɗaɗa bayani. Amma wannan za mu fi karkata ne akan kwanan wata na haihuwa, ma'ana za mu fi karatu akan date of birth. A yau za mu fara da karatu akan burjin Aries. Aries shine Himlu, wanda ake kiran shi Himlu da Larabci, da wasu ana kiran shi tauraron gidan ɗaya ko kuma a ce narin ɗaya. Yayin da a wannan burji yana da fuska guda uku. A March 30, March 29 zuwa April 19, a wannan lokaci burjin ne yake ciki, ko in ce burji.